Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin. Amma ba'd. Yan uwa masu albarka da idin da kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, wannan shiri da aka yi mishi take da ni'imar Allah. Yan uwa masu albarka, lallai muna rayuwa cikin ni'imomi mabambanta, cikin ni'imomin da Allah tabaraka ta'ala ya yi mana. Wasu ni'imomin suna cikin rayuwarmu na yau da kullum, wasu ni'imomin sun ta'allaka ne da addini. In ba manta ba, muna bayani akan ni'imomin da suka ta'allaka da addini da Allah tabaraka ta'ala ya zaɓi wasu bayi a cikin bayinsa ya yi musu wa'innan ni'imomi. Daga cikin wa'innan ni'imomin akwai biyayya ga iyaye. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ingantacce ya ce, nimtu fara'aitu fil jannati fasami'tu sauta qari'in yaqra'u faqultu man hadha faqalu hadha Harithatu ibn Nu'man. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كذلك البر كذلك البر وكان أبر الناس بأمه. Daga cikin ni'imomin da Allah tabaraka ta'ala ya yi ma su bayi akwai ni'iman biyayya ga iyaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wata rana na yi bacci, sai na gani a cikin bacci na abin da mai bacci ke iya gani a cikin baccinsa. Fasami'tu sauta qari'in yaqra'u, sai na ji sautin wani wato makaranci yana karanta alƙur'ani. Faƙultu man hadha, sai ne tambaya, wai karatun waye wannan, wake wannan karatu? Faƙalu hadha Harithatu ibn Nu'man. Aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai wannan Haritha ne ibn Nu'man. Allah ya ƙara masa yarda. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kadhalika albir kadhalika albir kadhalika albir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ita ce biyayya ga iyaye, wannan ita ce biyayya ga iyaye, wannan ita ce biyayya ga iyaye. Ma'ana biyayya ga iyaye ne ya kawo shi wannan matsayin da ya kai. Biyayya ga iyaye ta yi sanadiyan shigan shi aljanna. Da'a ga iyayensa, wannan da'an ta yi sanadiyan ta kai shi aljanna har ya samu matsayi maɗaukaki a cikin aljanna. Yana karanta Ƙur'ani. Wa kana abarran nasi bi ummihi, aka ce shi Harithatu bin Nu'man ya kasance mai biyayya ga mahaifiyan shi sosai. Saboda mahaifiya musamman, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wasiya akan a bi ta sosai. Wani sahabi ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma Annabi alaihi salatu wasallam, man ahaqqun nasi bi husni suhbati, a cikin mutane wane ne fi cancanta in kyautata mishi a mu'amala, in kyautata mishi a wurin tarayya? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ummuk, mahaifiyarka. Ya ƙara maimaita mishi tambayan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mahaifiyarka. Ya ƙara maimaita mishi so uku, ya ce mahaifiyarka. Sannan ya ce sannan mahaifinka. Uwa ta fi wato ƙarfin nauyin haƙƙi a kan ɗa a kan uba, saboda ta wahala da shi, ta ɗauke shi a cikin ciki wata 9. A wannan wata taran ba ta cikin kwanciyar hankali, ta ringa amai, tana ɗauke da shi, yau tana son cin kaza, ba ta son cin kaza. Rayuwanta hamalatu ummuhu wahnan ala wahn, rauni bisa rauni, kurhan wadatu kurhan, haka nan ta ɗauke shi, ta ɗauke shi a tilas da wahala, haka ta haife shi da wahala, ta yi wahala da shi. Wallahi wani ɗan ba ta gama wahala da shi sai dai in ta bar duniya ko ya girma, in dai ɗanta ne tana mishi wahala. Uwa tana da muhimmanci a rayuwa. Saboda haka Harithatu bin Nu'man ya kasance mai biyayya ga uwansa, dalilin da yasa ya shiga aljanna kenan.
Kuma aljannan ma aka ba shi matsayi mai girma. Yan uwa masu albarka, mu dakata anan, sai Allah tabaraka ta'ala ya sake haɗa mu, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wallahu a'lam, wa sallallahu alaihi ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.